Akan aikin nan da ya kalli garin da jagoran naku ya fito, gwamna i tsawon shekara 8 ya riƙe kuma manyan mukamai a ƙasa. Ka tashi tun daga Sabon Titi zuwa cikin Madobi, sannan ka dawo ƙaramar hukumar Sumailan da kake kushe irin abin da aka yi. Shi Sanata Kawu ɗan majalisa fa kawai, wadda major ayyukan shi na lissafa maka su, ka je kai comparing. Amma idan ka shirya ko baka da yadda za ka yi, ni gobe goben nan zan tura maka kuɗin mota, ka je Madobi ka kalli abin da shi jagoran ku yayi a ƙaramar hukumar sa mahaifarsa, sannan ka dawo ƙaramar hukumar Sumaila ka kalli irin ayyukan da mai girma Sanata Kawu Sumaila yi, sai ka zo ka ba mu ansa ko kai kanka alƙalanci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar kullum muna gode Allah subhanahu wataala da ya ba mu aran rai da lokaci ke ta gudanar da gwagwarmaya ta rayuwa. Ya zama wajibi mu ci gaba da yi wa al'umma godiya bisa irin haɗin kai da muke samu, musamman a tsarinmu na siyasar kudancin jihar Kano da jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, mu ahalin gidan mai girma Sanata Kawu Sumaila, jagoran siyasar kudancin jihar Kano. Abin da yake tafi da ni a taƙaice, kamar kullum an saba ganin fuskokinmu ko jin muryoyinmu a mabambantan lokuta. Akwai mutane da muke ta wannan harka ta gwagwarmayar siyasa. Kullum ina yin mamaki, musamman daga wurinmu mu da muka fito ƙaramar hukumar Sumaila, yadda wasu jagorori ko wanda suke kiransu kansu jagorori suka damu suke ta fitowa suke yin wasu maganganu. Wani lokacin takan ba mu takaici, wani lokaci kuma ka yi mamaki ko ka yi dariya. So amma a ƙarshe dai mukan yi haƙuri saboda mun sani ita hulɗar nan, in dai kana so ka zo ka ci abinci a ƙaramar hukumar Sumaila ko a kudancin jihar Kano, matuƙar ba a layin siyasar gidan Kawu Sumaila yake ba, to dole sai ka je ka zage shi zaka fake ka ci abinci. To wannan abin da yasa muke jin daɗi ba matsala ba ce, saboda title ɗinsa dama shi waraka ne. Ka bi shi ka ci abinci, ka zage shi ka ci abinci. So ba mu da damuwa akan wannan. Amma ya zama wajibi a irin wannan gaba mu fito. Akwai mai girma kansila na ɓangaren lafiya, Honorable Baban Naira Beta. Duk da dai yanayi na mulki ya bashi dama yana kan wannan kujera, amma bai kai sa'an mu da za mu fito a siyasa ma mu yi cece kuce da shi ko mu mayar masa da martani ba. Amma kan kujerar da ya hau wannan doron ta yi magana, so za mu yi amfani da damar da muke da ita kuma mu hau kujera irin tamu mu mayar masa da martani daidai da irin abin da yi, wadda na san kwangila ce as usual, suna zuwa su ce za su zo su ci abinci, a ce ku zagi Kawu Sumaila, su zo su yi shi. So ya kamata ya sani kira da ike ta yi ga mai girma Kwamishina Abdul Jabbar na su fito yi takarar kujerar sanata, ai ba sai ka kira mutum ba. Kundin tsarin mulki ya ba da dama, matuƙar ka cika sharaɗa, ko kai za ka iya fitowa ka zo ka yi takara. Amma akwai abin da nake so a gaban nan shi Baban Naira ɗaya ta igane da sauran yara ire-irensa da suke tunanin za su tallata wannan kwamishina ya zo yi wannan takara. Shi fa ba makaho ba ne kamar yadda suke kiransa kansu makafi. Da hankalin shi, mai ilimi ne shi, ɗan binni ne, ɗan boko ne, ɗan kasuwa ne, ya san me yake yi, ya san wannan kujerar, ya san girmanta, ya san tasirinta, ya san kuma ya ake iya zuwa a neme ta. So da shi ba makaho ba ne, ba blindly yake bin wannan tsarin nasu ba, da ilimin shi yake, ya san menene a kanta. To a wannan gaba shawara zan ba su: me zai hana shi Baban Naira Beta da sauran jagororin Kwankwasiyya da suke karamar hukumar Sumaila su su fito su nemi wannan kujerar mana? Ko tsarin nasu na makafi bai ba su dama su ba, ko kuma kundin tsarin mulki bai ba su dama ba ne? Shin ba su cika criteria ba ne, ko ba a je makaranta an samu qualification ba, ko shekaru ba su kai ba? Ai duk jagororin da suke Kwankwasi a karamar hukumar Sumaila ina ganin sun cika sharuɗa. Menene yasa ba za su nema ba? Ina jira su zo su amsa. Idan kuma ba za su amsa ba, ai a taƙaice ne, tun daga 1999 da aka dawo mulkin farar hula zuwa yau, ai suna ta gwadawa a ƙaramar hukumar Sumaila. Su fito mana da certificate of return ɗinsu na sun ci zaɓe, tun da kan kansila, shugaban ƙaramar hukuma, majalisar jiha, tarayya, sanata ko gwamna. Bayan mai girma ko marigayi Abubakar Rimi da yake ambato su, dukkaninsu ga sunan akan turbar. Wane ne ya taɓa cin zaɓe wai a Sumaila nan ne? So kaga wannan ba abun mamaki ba ne dan sun fita waje Sun ce wani ya zo ya yi. Idan za su iya, ga fili nan ga mai doki. Gaba ta biyu, suna ta magana akan aiki aiki a ƙaramar hukumar Sumaila ko wane ne. To ni da babbar murya ina faɗa musu, ƙaramar hukumar Sumaila idan ana cin gadonta ko a mallake ta, ya kamata unanimously al'ummar wannan ƙaramar hukumar su ɗauke ta kacokan su barwa mai girma a Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, saboda shi ne ya zo ya canza ta gabaki ɗaya. Ka ɗauka daga 2003 zuwa 2015 da ya kasance ɗan majalisar wakilai, duk da yawancin ayyuka, idan bai san aikin ɗan majalisa ko sanata ba, manyan ayyukan nan guda uku ne: wakilci ne, shine ake cewa representation, sai law making, shine yin doka, sai oversight function ko activities, bibiyar yadda a gudanar da ayyuka. Shine babban ayyukan ɗan majalisa ko kuma sanata. Amma kalli daga shekara ta 2003 zuwa shekara 2015, inda Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya canza Sumaila gabaki ɗayanta. Duk abin da ka sani mun faɗa ko muna ƙara faɗa, Sanata Kawu Sumaila shi ya kashi ƙaramar hukumar Sumaila. Idan shi ya manta ko shekarunsa ba su iya ɗaukar sa bai je ɗau 1999 zuwa baya, ya kalli yadda Sumaila take da sauran garuruwa da suke zagaye da ita. Kuma ina so ka sani a gaba ta biyu, maganar da aikin da kake yi kai kansilan lafiya, akan aikin nan da ya kalli garin da jagoran naku ya fito, gwamna i tsawon shekara 8 ya riƙe kuma manyan mukamai a ƙasa. Ka tashi tun daga Sabon Titi zuwa cikin Madobi, sannan ka dawo ƙaramar hukumar Sumailan da kake kushe irin abin da aka yi. Shi Sanata Kawu ɗan majalisa fa kawai, wadda major ayyukan shi na lissafa maka su, ka je kai comparing. Amma idan ka shirya ko baka da yadda za ka yi, ni gobe goben nan zan tura maka kuɗin mota, ka je Madobi ka kalli abin da shi jagoran ku yayi a ƙaramar hukumar sa mahaifarsa, sannan ka dawo ƙaramar hukumar Sumaila ka kalli irin ayyukan da mai girma Sanata Kawu Sumaila yi, sai ka zo ka ba mu ansa ko kai kanka alƙalanci. Hankali ba. Gaba ta uku kuma, hirar ta sama da yake da irin ko tsokaci da ya fito yayi, ni na kasa gane shin saƙon ike tura wa sanata ko kuma mai gidan nasu shugaban makafi shi madugun ike turawa. Kana ana wani karamar hukuma wai tana aljihun mutum, ana handama da babakere. Kai ba Kwankwashe ne a karamar hukumar Sumaila ko a jihar Kano zai fito ya dinga irin wannan maganar? Ko dan tsayin ka bai kai ana shiga ana rufe ƙofa da kai ba a can Miller Road ɗin ko sauran wurare. Kai ba Kwankwashe yana da kunya zai fito ya kalle mu ya ce wai ana sa kasan gwamnati a aljihu ko sai ka kawo wani abu za a baka takara. To ka tabbatar min cewa kai idan an tafi da kai taron ma a can wajen waje ake barin ka, baka san me ake. Saboda haka ka koma ka samu su jagororin naka da suke karamar hukumar Sumaila, wanda suke ɗauke da wannan jar hular, suke jin su Kwankwasa ne, su faɗa maka yaya ake yin tsari, ake ba da takarar, ya ake kashin raba ɗin, kai tun da na san baka sani ba. Gaba ta kusan ƙarshe, na yi maganar ta harka ce ta certificate of return, harka ta cin zaɓe. Dukkanin jagoran da yake Kwankwasiya ƙaramar hukumar Sumaila, na ƙalubalance shi ne Muhammadu ya zo ya kawo mana certificate of return ɗin shi an zaɓe shi a wannan garin. Amma mai girma sanata, yau ɗin nan za mu iya sa muku certificate of return ɗin shi guda biyar. Kuna Sumailan da ranku da wayanku da kuɗinku da duk abin da kuke tinƙaho, kuna ina iya haɗa wannan certificate ɗin a ƙaramar hukumar Sumaila? So da haka guda ɗayan da kuka fake ana ta wani waye waye an maka waye ce ba yi ba. Alhaji, an zo an yi haɗaka wa ike madugun naku Kano ta Kuɗin, ina kake da ita Alhaji? Ina kake da ita? An zo an haɗa an kawo maka, an rufa maka asiri Alhaji, ruwa ya cika, an ƙwace ka, kana wani zance. So aka Sanata Kawu Sumaila da ranku yana da certificate of return guda biyar a ƙaramar hukumar Sumaila. Ina so ku fito min da guda ɗaya dukkaninku da kuke wannan ikirarin, da kai da duk jagororin naka da sauran wanda suke ta ƙarƙashin ƙasa suke sa ku, kowa ya zo ya nuna mana. Gaba ta ƙarshe, ana ta maganar ruwa, maganar ruwa, shi ma dai ban sani ba. Ka ce shekara 20, ko Kwankwasawan Sumaila suna ta wani tsalle wai shekara 20 babu ruwa a Sumaila, wai yau an zo an kawo. To a shekara 20 ɗin nan ba a taɓa yin zaɓe ba ne? Ba gwamnati, iya Sumaila ce kaɗai? A shekara 20 ɗin nan dai na san mai girma shi jagora Rabi'u Musa Kwankwason ya yi mulkinsa har sau biyu a wannan shekara 20 ɗin, kuma ba Kwankwashe ne. A wannan shekara 20 ɗin mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya shigo. A shekara 20 ɗin wani ba Kwankwashen gashi nan mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya shigo. Haƙƙin wane ne? Duk ba su yi wani abu ba kenan a harkar ruwa. Sai yanzu kai ciyaman mai jar hula a Sumaila, duk ka rushe wancan shekarun ta masu girma gwamnoninmu guda uku, kai ne zaka iya zuwa ka zo ka samar. So da wace irin magana kuke? Ya kamata ku dinga amfani da ilimin ku. Siyasa ba hauka ba ce ka fito kawai blindly kana yin magana. Ka dinga quantifying, kana weighing scientifically, ka zo da fact da proof. Me ne kake da shi a ƙasa? Me aka yi, me aka yi? Alhaji, kana ganin harkar ruwa yau a jihar Kano, titin da zai shigar da kai gidan gwamna bai fi mita 500 ba, kana ƙoƙarin kaucewa mai amalanken ruwa ya ɗauko iya tallar ruwa ƙofar gidan gwamna. Cikin ƙwaryar birni babu ruwan famfo, kana yin magana ta ƙarya. Alhaji, kana ce min a Sumaila za ka kawo ruwan famfo? Ta ina za ka kawo ruwan famfon? Ka ɗora tanki gashi nan iska ta kaɗa yana neman karewa ya faɗi, kana magana za ka kawo ruwan famfo. Kar ku raina mutane hankali mana, ba wanda za ku raina hankali. So da haka a taƙaice, so da yanayi lokaci, ina amfani da wannan dama na sake gargaɗi da jan kunne, musamman ga sabbin shiga siyasa, irin wannan masu zumuɗin yara da suke su makafi ne, su ba a gyara kuskure a Kwankwasiya. Duk da kai na ka ce kuna iya gyarawa. Shi wancan ɗaya abokin nawa, na ji shi ya riga ya hau wancan layin, ya riga ya tafi. To na ga akwai issues tsakani, kuna samun conflicting issues na statement, so wannan kaga is normal. So ina jin hankalinku da ku sani, duk abin da ya shafi siyasa ku zo ku yi shi, ku yi harkar ku, lokaci ne. Amma duk yaron da ya kuskura zai fake da rigar siyasa ko wata kujera da ike kai, ice zai zo ita martabar mai girma sanatan al'umma, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, a karamar hukumar Sumaila ko a wannan yanki, to muna tabbatar masa kamar yadda muka sha faɗa a baya, billahi allazi la ilaha illa huwa, yaro ya kuka da kansa, yaro ya kuka da kansa. So da haka ya kamata matasa masu ilimi su gaba da shigowa harkar nan kamar yadda dukkan mu muke hulɗa. Babu jagaliya a cikin mu, babu wanda suke zuwa suke media a biya su mutunci kamar yadda kake kirari. Dukkanin mu graduate ne masu ilimi, masu hankali. Kai kana ganin mu masters ne da ni, abokan mu duk da suke handling abun mu, ka san waye su, irin Mutaka Babiri, masters ne da shi. Duk colleagues ɗin mu da muke harkar nan. So da haka babu jagaliya a harkar mu. Muna rubututtuka, muna maganganu na ilimi. Ya kamata ku kiyaye, bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Na gode, assalamu alaikum.